A nan za mu gwada yadda ake yanka straight gown. Bayan mun cire saman inci 15 kenan da ake kira half cut, wanda da shi za mu yi amfani wajen yanka saman mai breast cup. Sai mu raba shi biyu, mu juya, mu zoɓe gidan zip. To a nan mun riga da mun zoɓe gidan zip ɗin, muna daidaita shi domin mu tabbatar babu matsala. Sannan sai mu auna kafaɗa. To nan mun auna kafaɗa, za mu sa inci 8 kamar yadda kuke gani, sai mu yi alama da cak. Sannan sai mu sauko mu sa inci 4 kamar yadda kuke gani, shi ma mun yi alama. Sannan sai mu saka inci 7, shi ma mun yi alama. Daga nan faɗin tsakiyar sai mu saka, sai mu fitar da shi, shi ma gashi nan mun sa inci 4, shi ma sai mu yi alama. Sai mu ɗan ƙara hawowa, shi ma mu sa inci 4, sai mu ƙara zuwa har sai mun tike a inda inci 7 ɗin nan yake. Sannan sai mu ƙara saisaita shi. To daga nan ne za mu yi amfani da wannan gwaje-gwajen da muka yi, mu seta shi, mu ja layi. Bayan mun ja, mun kawo inci 7 ɗin nan, sai mu seto shi da na sama, sai mu kwanto da shi. To a nan mun riga da mun kwanto da shi. To wannan shi ne mun zana yadda muke so tsakiyar riga ya kasance, sai mu yanke shi. To ga shi nan muna yankewa, muna bin kan alamar da muka yi da cak ɗinmu. To bayan mun gama yankewa, abu na gaba sai mu ɗebi inci biyu biyu, wanda shi zai kasance ɗan space ɗin da za mu bari wajen cire breast cup. To a nan mun ɗebi inci biyu biyu, sai mu ɗora asalin abin da muka yanka mu seta. To a nan ga shi nan muna setawa, har mun gama setawa, mun tabbatar da cewa daidai yake da tsakiyar rigar, babu wata matsala. Sai mu yi alamar inda breast cup ɗin zai tashi tsakiyarsa, shine inci 10, ga shi nan mun yi. Sai mu sa ƙasansa inci 2, saman breast cup ɗin ma inci 2 ko inci 2 da rabi. To duk mun yi waɗannan alamomin kamar yadda kuke gani. To abu na gaba sai mu zana kan breast cup ɗin, ga shi nan muna zanawa, mun zana shi. To mun zana kan breast cup ɗin, abin da ya rage sai mu yanke shi. Ga shi nan mun yanke kan breast cup ɗin da muka zana, mun yanke shi yanzu. To masha Allahu, bayan mun yanke sai mu tabbatar da cewa mun seta shi da tsakiyar. To a nan shi ne setawar da muke. Bayan mun tabbatar da, sai mu cire faɗin rigar, faɗin bust ɗin kayan za mu gwada. To idan mun gwada, sai mu ɗan bar inci 2 a waje sabida haɗe ɗinki. Bayan mun bar inci 2 a waje, sai mu saisaita, mu fitar da shape. Bayan mun fitar da shape, sai mu yi alama. Bayan mun yi alama, sai mu fitar da hammatar rigar. To wannan shine fitar da hammatar rigar da muke yi yanzu, ga shi nan. Bayan mun fitar da hammatar rigar, sai mu cire shi. Masha Allahu, ga shi nan mun riga da mun cire. Abu na gaba sai mu cire wuya, faɗinsa ga shi nan inci 3, zurfinsa shi ma inci 3, sai mu seta shi, sannan sai mu zo mu yanke shi. To wannan shine girman wuyan da muka cire, in kuna so zai iya fin haka. To wannan shine ƙasan rigar da muke so mu cire ɗin. To bayan mun ɗauko shi, mun ninka, mun fitar da yadda muke so, sai mu auna faɗin, mu tabbatar ya haura inci 10. To a nan tunda ya haura inci 10, sai mu yi amfani da shi a haka. To.
Ƙasan ya haura inci 10, na tabbatar da haka. Sai na dawo in auna lower hips, ƙugu kenan, sannan na auna hips ɗin, sannan na je kan gwiwa. Duka gashi nan na riga na zana, na fahimci abin da na zana. To tsakiyar hips ɗin yana kasancewa inci 9, shi yasa na ƙara gwadawa kuma na tabbatar da haka kafin ya zama na cewa na yi shi. Kuma gwiwa tana tashi daga inci 17 ko 18, sai da na ƙara tabbatarwa kafin na yanka. To gashi nan yanzu yankan zan riga da na yi bayan na gama gamsuwa da abin da zan yi ɗin daidai ne. To a nan gashi nan ina yankewa. Yawwa, to na ɗan shiga saboda nan gwiwa ce, kuma zan yanke shi har sai na kai ƙarshe kamar yadda kuke gani. To bayan na kai ƙarshe, to shine mun samu abin da muke so, sai in fitar da inda za a sa tattarar. To a nan inci 18 muke sawa ko 17, shine inda tattarar za ta fara kuma ta riga da ta ƙare. To nan a nan kamar yadda kuke gani hannu za mu yanka, kuma gashi nan mun seta, mun fitar da adadin awon da muke so za mu yanka hannu. To gashi nan mun seta yadda muke so, hannu za mu fitar, ƙasansa ya fi rashin faɗi, samansa kuma zai kasance mai faɗi saboda shi za mu sako cikin hammata. To gashi nan mun riga da mun zana, kuma shi za mu fitar a yanzu haka. Bayan mun gama zanawa sai mu yanka shi. To gashi nan mun yanka shi. Wannan shi yake zama cikamakin abin da za mu yi, abin da za mu yanka a wannan kayan.